To sai tambaya ta biyu, wannan tambayar tana da muhimmanci da ya sa na kawo ta a abin nan na biyu, kuma babban ɗalibin ilimi ne ya rubuta. To amma ina so in warware abubuwa da yawa akan wannan matsalar wanda zai shafi surar baya da wannan sura ta yanzu. Suratul Anfal da Suratul Tauba duka suna magana ne akan yaƙuƙuwa, haka ne ko? To ya yi tambaya akan manufar addinin musulunci akan yaƙi da jihadi. Kaga wannan abu ne da muna matuƙar bukatarsa. Sannan da kuma a yi jam'i tsakanin Allah Maɗaukakin sarki ya ce a Alƙur'ani, la ikraha fid din, ba tilas a addini. Mun karanta wannan a Suratul Baqara. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah ko hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ni da in yaƙi mutane har sai sun musulunta. To wancan ayar ta ce ba tilas a addini, wannan kuma ya ce an umarce shi ya yaƙi mutane tuqatilunahum aw yuslimu, an ce a yaƙi mutane ko musulunta. Kamar akwai contradiction tsakanin su kenan, kamar akwai cin karo. Nan an ce ba tilas, nan kuma an ce ai ta yaƙi har sai sun musulunta. Ya za a yi a haɗa tsakanin waɗannan? An fahimta ko? Kafin nan ya yi tambaya akan cewa wannan shi ba bukatan dogon bayani mai yawa, cewa la taziru waziratun wizra ukhra da Allah madaukin sarki ya ce Alqur'ani, ya za mu haɗa shi da abin da muka faɗa jiya na kissar yaƙin Hunain da aka zo aka sha wahala saboda mutum ɗaya ya ce lan nughlabal yawma an qilla, ba za a ci nasara akan mu don ba ma da yawa ba. Sai Allah ya sa dukkan mutane suka wahala sakamakon sa shi ɗaya, shi kadai, kuma gashi Allah ya ce la taziru waziratun wizra ukhra. Wannan mai sauƙi ne, la taziru waziratun wizra ukhra tana magana akan lahira ne. An fahimta? Shi yasa Allah ya ƙara gaba a ayar Allah taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Sai abin da kai za a baka, abin da wani yayi ba za a baka ba, kuma abin da wani yayi na laifi ba za a ƙara maka ba. Wannan shine ma'anan shi. Amma a nan duniya kan laifin wani yana iya shafan wani. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ai wannan mun karanta, mun yi bayani a surar bara. Don haka in mutum ɗaya yayi laifi yana iya shafan dukan ku a kama ku. Shi yasa aka ce kada ku bari wani yayi laifi, saboda in mutum ɗaya yayi laifi yana iya shafa muku kashin kaji, kuma dama wake ɗaya shi ke ɓata miya. Don haka kar ku bari wani ya laifi, ku tsare shi saboda zai iya ja muku matsala. Sannan kuma abubuwan da mutane kaɗan suke ai shi yake rusa tattalin arziki, ba duka gari sai sun yi ba, mutum ɗaya sai ya ɓata gwamnati. Don haka a komi ma a tsarin duniya mutum ɗaya na iya ɓatawa. Shi yasa Allah yake mu'amalanta mutane yadda su ma suke yi. An fahimta? Yanzu in ƙasa ana yaƙi da ƙasa, ai za ka samu ba dukkan mutanen ƙasar ne suka yi laifi ba, waɗansu ne suka yi, amma za a yaƙe su gaba ɗaya. To wannan sunna ce ta rayuwar duniya. Amma an je lahira laifin wani baya shafan wani. An fahimta?
Allah ya saka da alkhairi.
Sai mai tambaya ta gaba yana tambaya dangane da cewa za ka iya ɗaukan miskini guda ɗaya sai ka ciyar da shi a matsayin adadin azumi da ake binka. Eh, ya halatta. Ana binka azumi guda 5, kana iya ciyar da mutum mudu 5 sai zama duka wato na kwana 5. An fahimta ko? Wannan malamai ba su yi saɓani a kai ba. In ana binka na wata guda sai ka ɗauki na wata guda in ciyarwa ne a kanka, sai ka ba da mutum ɗaya mai family ka bashi duka kwano 30, ko kuma ka ƙara a kai kamar yadda Allah ce faman tatawwa khairan fa huwa khairul la, a madadin kwano 30 ko 29 sai ka bashi buhu guda, to Allah ce wannan yafi maka alheri. Wannan ya halatta. An fahimta? Inda malamai suka yi saɓani shine idan mutum kafara ce ta kama shi, wanda aka ce ciyar da 60 na miskinan, miskinai 60, ya halatta ya ci da mutum ɗaya a madadin 60? Abu Hanifa ya ce ya halatta, sauran malamai suka ce bai halatta ba. Wannan ya fi inganci cewa bai halatta ba, sai dai kayi wa mutum 60, don nan Allah ya ce 60 na miskinan. Ha kuma in na rantsuwa ne za ka yi kafara, ka yi rantsuwa, to shi ma Allah ce fa it'amu asharati masakin, sai ka ciyar da miskinai 10 daban-daban, ba wai ka ɗauki 10 ka ba mutum guda ba. Jama'a an gane? Amma azumi da ake bin ka, wato da zaka biya saboda ka tsufa ba za ka iya azumi ba, ko mace ta tsufa, ko wanda yake da ciwon da ba zai warke ba, sai aka ce ya ciyar. To wannan in ya zo ciyarwa, in ya ba da mutum guda ya halatta, domin shi ba a ce yawan adadin miskinan yawan adadin azumin ba. Don haka in duka ka ba da mutum guda ya halatta, wallahu a'lam. Wannan yake cewa duba da yanayi na zafi yakan kwaɓe rigarsa Ko ya zama yana da gajeren wando kuma ya karatun Alƙur'ani, ya halatta? Ya halatta yin karatun Alƙur'ani ko da baka da riga. An fahimta? Ya halatta mace ta karanta Ƙur'ani ko da bata rufe kanta ba ko bata rufe jikinta ba. Ba dole sai an rufe tsiraici kafin ake karanta Alƙur'ani ba. Mustahabbi ne ruf satrul aura lokacin karatun Ƙur'ani, amma ba dole ba ne. Shi yasa in zaka kwanta, misali baka da riga a jikinka, za ka karanta Ayatul Kursi, za ka iya karanta wasu ayoyi na Qur'ani, mace ma tana iya haka, wannan duk babu laifi. An fahimta ko? Wannan ita ce fatawar Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama. Yace wanda ya aiki a masallaci ana biyan sa, zai iya samun ladan aiki a masallaci? Duk hidima ta addini da ake yi na ibada wanda za a baka wani abu, to mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda zai samu lada kuma a biya shi, akwai wanda kuma za a biya shi amma ba zai samu lada ba. Me yake raba su shine niyya. An fahimta? Da limanci, da ladanci, da tafsiri, yawwa, da koyarwa islamiyya, da koyar da Alƙur'ani, da gadin masallaci, da ɗebo ruwan masallaci, da duk dai wani aiki da kasan da cewa asalinsa na addini ne, sai ka yi, sai aka baka wani abu ka karɓa, ya kasu kashi biyu. Wanda ya yi amiltu li akhudh bai da lada, wanda ya akhadtu li a'mal yana da lada. Wane ne wanda ya amiltu li akhudh, na yi ne don a biya ni, wannan bai da lada, dama saboda a biya shi yake yi. An fahimta? Ya za ka yi ka gane an yi saboda a biya shi, ya yi saboda a biya shi ne? Shine in ba a biya shi ba zai iya magana ce ba a biya ni kaza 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 ba, ko an rage albashi zai iya yajin aiki. An fahimta? Wannan shine wanda ya yi amiltu li akhudh, wannan shi bai halatta ba. Duk aiki na addini ba a biyan mutum akai, saboda Allah madaukin sarki ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la as'alukum alaihi ajra, bana neman lada akai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattakhidh mu'adhdhinan la ya'khudhu ala adhanihi ajra, ka ɗauki ladanin da baya neman a biya shi akan ladancinsa. Abu na biyu shine wato akhadhtu li a'mal, na karɓa ne saboda ya ƙara mun ƙwarin gwiwa in yi aikin, don ya taimake ni ya rage mun wani abu, wannan ya halatta. An fahimta? Wanda za a bashi saboda wata hidima da yake wa addini sunanta mukafa'a, wato an rage masa zafi ne, saboda wannan aikin da yake ya sa ya hana shi kuma ya je wata sana'a tasa da za a iya samun kuɗi, to wannan sai aka rage masa wani abu, ba biyan sa aka yi ba, to wannan ya halatta ya karɓa duk abin da aka bashi, da mai yawa da kaɗan. An fahimci wannan? Wannan ya halatta. Dalili a kai shine wanda ya rukiya ɗin nan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, aka bashi tumaki guda 40 akan rukiya na karanta Fatiha kadai. Kaga ya halatta a karɓa kenan. Dalili na biyu shine fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba. Ba aikin da ake bukatan ikhlasi sosai kamar jihadi, amma shi ma aka samu ganima ana rabawa ai, kuma wani zai yi ƙoƙari don ya samu ganimar. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala qatilahu falahu abin nan, duk wanda ya zo yaƙi da ya kashe mutum, to za a bashi wato abin da yake ɗauke da shi, shi mutumin na kayayyakin kwalliya ko kayayyakin ado da ya haɗa. An ga shine falahu salabuhu, salab ɗin mutum za a bashi. To ga wannan duk kwaɗaitarwa ce, amma ba don shi za ka yi ba, za ka yi don Allah ne.